Amincin Allah, rahamarsa tare da fatan nasara su tabbata gare ku 'yan uwa pioneers. Cikin farin ciki nake murnar kasantuwarku a tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV a sabon update da core team suka fitar. A dunkule, update ɗin yana magana ne akan cewa Pi Core Team sun ƙaddamar da wani sabon fasali da ake kira Staked Direct Messages a cikin PiChat app, inda sabon fasalin yana baiwa pioneers damar aika saƙonni na kai tsaye a tsakanin juna ta hanyar staking wani adadi na Pi Coin. Ma'ana, lokacin da pioneers za su yi amfani da tsarin Stake Direct Messages na tura saƙo kai tsaye zuwa ga wanda suke son turawa, to dole sai sun jinginar da ko kuma sun bayar da wani adadi na Pi ɗinsu domin su samu damar ma a tura musu saƙon na kai tsaye zuwa wanda suke son a turawa. Sai dai idan ya zamana bayan shi pioneer ya tura saƙon, kuma wanda ya tura saƙon ya karɓa, ma'ana ya amince da saƙon, to za a dawo masa da wannan Pi ɗin da ya jinginar lokacin da zai tura saƙon. Idan kuma ya zamana bayan ya tura saƙon amma wanda ya turawa saƙon bai amince ba, ma'ana ya yi watsi da shi, to a wannan gaɓar ita Pi ɗin da ya jinginar lokacin da zai tura zai yi asararta. Sannan yanayin girman popularity na wanda za a tura saƙon, sannan yanayin girman abin da za a yi staking ɗin na shi Pi ɗin. Wannan tsari zai taimaka wajen togace da kuma hana saƙonni marasa amfani ko kuma saƙonnin da ba ma a son su ga wanda saƙon zai je gare shi. Sannan zai taimaka wajen ƙulla sahihiyar dangantaka ne tsakanin ɓangarori. Duba da cewa mutum ma idan ya san saƙon da zai tura ba shi da amfani, to zai gwammace ma ya haƙura. Yanzu bari na nuna mana a aikace yadda al'amarin zai wakana. Da farko, kai tsaye za mu shiga PiChat namu. Bayan mun shigo PiChat namu kamar haka, sai mu latsa icon na can ƙasa, wato My Chat. Duba da yawaitar buƙatuwar jama'a akan wannan al'amari, albishir cewa mun ƙaddamar da fasalin na tsarin tura saƙon na kai tsaye, fasalin da pioneers suka yawaita buƙatarsu a kanta. Sai dai kuma kafin kai pioneer ka da aika wani saƙo na kai tsaye, akwai buƙatar dole ka aje ko jinginar da Pi na alal aƙalli da ya kai 0.2. Sai dai kuma mutanen da suka kasance shahararru kamar su core team, moderators da dai sauransu, za a buƙaci Pi mai yawa fiye da 0.2 kafin a iya tura musu saƙon na kai tsaye. Ya danganta da wanda za a tura saƙon, girmansa da kuma shahararsa, kuma yawan adadin Pi ɗin da za a ajiye kafin a iya tura masa saƙon. Request ɗin da pioneer ya tura na saƙo, idan wanda ya turawa ya yi accepting, to za a dawo masa da wannan adadi na Pi ɗin da ya jinginar. Idan kuma bai yi accepting ba, ma'ana ya yi watsi da saƙon, to mutum zai rasa wannan adadi na Pi nashi. Da haka yanzu bari ne mana misali a aikace. Abu na farko, za mu latsa inda aka sanya "Create a new chat" domin farawa. Gida na farko, idan muka lura inda aka sanya "Recipient username", za mu sanya username ɗin wanda muke son tura saƙon, amma kuma username ɗin da yake amfani da shi a Pi Network account nashi. Sannan gida na biyu kuma za mu rubuta saƙon da muke son isarwa gare shi. Ga misali kamar haka. Yanzu bari mu fara yin misali da shugaba na ƙololuwa a tafiyar Pi ɗin, wato Dr. Nicolas Kokkalis. Da haka yanzu na kammala rubuta saƙon da nake son isarwa shi Nicholas ɗin. Sai dai kuma kar ku ga na yi rubutun cikin yarenmu na Hausa da kuma kalar saƙon da ke ƙunshe. Kar ku yi la'akari da wannan kaɗai, dai na yi haka ne domin a gane kuma a fahimce da al'amarin yake. Da haka dai yanzu zan latsa nan ƙasa da aka sanya "Start new chat". Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tabɗijan. Pi da ake da buƙata na jinginar kafin na iya aikawa da shi Nicholas ɗin wannan saƙon. Kun ga wai Pi ne da ya tasamma ƙwara 1638.51. Kar ku manta fa, idan har na tura saƙon kuma aka yi rashin sa'a shi Nicholas ɗin bai yi accepting ɗin shi ba, ya zamana ya yi watsi da saƙon, to wannan adadin na Pi ƙwara 1638 zan yi asarar su fa. Kun ga kenan wannan yana nuna matuƙar Mutum dai ya san saƙon da zai aika muhimmancinsa ya kai makura gaya. To ba kowa bane fa zai iya gangancin kasadantar da Pi har ƙwara 1638 gaskiya. Da haka ni dai yanzu zan yi cancel, na haƙura da tura wannan saƙon. Yanzu bari mu yi misali na biyu. Yanzu na zaɓi yanzu na tura saƙon zuwa ga account na Pi mallakin Bin Usman TV. Yau wato kun ga wannan ai da sauƙi sosai, tunda Pi ɗin da ake buƙata a yi staking nashi domin tura saƙon ma za ku ga bai kai ƙwara ɗaya ba. Da aka bar mu aika da saƙon. Shine za mu latsa nan da aka sanya stake 0.21 na Pi. Sai dai idan kuma ya zama na mutum bai yi KYC an tura masa Pi nashi a wallet nashi ba, to ba zai iya jibintar wannan al'amarin ba. Shine idan mutum ya zo wannan matakin zai ga an sanya masa, zai ga pop-up na rubutu kamar wannan. Za su ce, "You do not have suitable wallet to make this payment." Da kuma wanda Allah ya kaddara an tura masa nashi Pi ɗin a wallet nashi, to zai ga step na gaba ya buɗe masa kamar wannan, inda za a buƙaci ya sanya passphrase ɗin shi domin gabatar da payment na 0.21 na Pi da kuma transaction fee da za a caza, wato 0.01. Bayan kun kammala sanya passphrase ɗin, za ku latsa inda aka sanya Pay with Pi. Sai ku sake danna send. Za a ce mana "Payment succeeded." To alhamdulillah, yanzu abin da ya rage sai mu jira wanda muka tura saƙon ya yi accepting na aiken da muka tura masa, muka aike masa. Ta ɓangaren wanda aka tura saƙon, shi kuma idan ya shigo Pi chat nashi, ɓangaren my chats, zai yi jimiri, ko na ce zai yi kicibis da saƙon da aka turo. Idan har ya danna ya buɗe, ya shiga kuma ya latsa biyu, to za a mayar wa da shi wanda ya turo saƙon Pi ɗin shi da ya jinginar. Idan kuwa aka yi rashin sa'a ya yi reject, ya yi watsi da saƙon, to wannan da ya turo da saƙon da kuma ɗan aiken da ya haɗo da saƙon da shi, wato 0.21 na Pi, sun ɓata kenan ɓat. To abin tambaya, ko ina Pi ɗin ya shiga? To da haka dai yanzu me shawarar ku? Na yi reject ko kuma na yi accept? Na san za ku ce na danna biyu. To, bar dai na danna biyu, na yi accepting na request nashi. Da haka shi kuma idan ya duba zai ga na yi masa accepting. Sannan sai ya jira a dawo masa da Pi nashi. Wannan kenan dai game da sabon feature da Qotom suka fitar. Sai dai ina so na ji daga gare ku, shin me za ku iya cewa da wannan sabon fasalin? Shin ya burge ku ko ku a'a? Sannan za a yi ƙoƙarin duk wanda ya gwada amfani da username na Bin Usman TV ya tura saƙon a ciki, za a yi accepting nashi insha Allah. Ina murnar kasancewa ku tare da mu a wannan channel ɗin Bin Usman TV. Bye bye.